Mazaɓu 16 ne dai za a gudanar da zaɓen cike gurbin a yau Asabar a sassan ƙasar nan. Yayin da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ce ta kammala dukkanin shirye-shirye da suka kamata gabanin zaɓukan. Zaben cike gurbin dai na ƙara samun tagomashi ne kasancewar ya zo a daidai lokacin da siyasar ƙasar nan ke ƙara ɗaukar zafi. Tun bayan da jam'iyyun adawa suka fara yunƙurin dunƙulewa guri ɗaya domin fuskantar jam'iyyar APC mai mulki a zaɓen shekarar 2027. Wannan ya sa wasu ke ganin tamkar wannan zaɓen dama ce ta nuna kwanjin siyasa. Sai dai zaɓen jihar Kano ya kasance mafi ɗaukar hankali, abin da ake ganin yana da alaƙa da yadda kowane ɓangare a jam'iyyar APC da NNPP suka ɗauke shi da muhimmanci. Jam'iyyun dai na zargin juna da ƙoƙarin tayar da fitina a zaɓen, kamar yadda Comrade Adamu Abdullahi Karkasara ya bayyana zargin nasa.
Babban abin da ya tashi hankalin mu akan harkar wannan zaɓe shine mu ja hankali ga su jami'an tsaro, wanda alhakin rayukan mutane da dukiyoyinsu da duk wani abu da ya shafi al'umma yana wuyan jami'an tsaro. Irin labaran da muke samu da abubuwan da muke ji ana ta tuntuɓar mu a Bagwai da Shanono da kasuwar Kuka da take ƙaramar hukumar Kunci, abin sai muka samu labari cewa ana zargin cewa daga cikin jami'an gwamnatin Kano, kamar yadda aka danka kowace ƙaramar hukuma, wasu an haɗa ƙaramar hukuma biyu a akwati ɗaya ko ƙaramar hukuma ɗaya a akwati ɗaya, kuma an ce lallai lallai a kawo wannan zaɓen. To wannan kuskure ne.
Ba iya jam'iyyar APC ke wannan zargi ba, ita ma jam'iyyar NNPP na ganin 'yan adawa na ƙoƙarin tayar da fitina a zaɓen, bayan da aka jiyo shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas na wasu kalamai masu alaƙa da hakan. Mustapha Muhammad Tiranci ya ƙarfafa zargin nasu.
Muna jan hankali ga al'ummar mutanen Shanono da Bagwai saboda wasu labarai da muke ji da wasu jita-jita da muke ji da kuma abin da idanmu muke ganin yake nuna mana. Jan hankali ga mutanen APC, wannan demokuraɗiyya demokuraɗiyya ce jaririya, a tsaya a yi demokuraɗiyya ba da gaba ba. Duk abin da wasu suka shirya na kutun gwila mun gansu kuma muna da labari, kuma da yadda Allah za mu yi maganin su, kuma zaɓe za a yi shi lafiya, za a gama lafiya.
Ita ma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tabbatar da cewar 'yan siyasa na gayyatar 'yan daba wajen zaɓen maimakon jami'an tsaro ko kuma ita kanta hukumar. Kamar yadda shugaban INEC ɗin reshen jihar Kano, Ambasada Zango Abdu, ya bayyana.
Muna dai da fatan ƙwarai cewa za a yi abin nan lafiya. Jiya ma mun gana, mun tattauna da su 'yan siyasa. Da yawanci waɗannan 'yan daba da 'yan waɗannan ba mu ke kawo su ba, ma jami'an tsaro ba, 'yan siyasa ke gayyatar su su tada wannan hali. Mun nuna masu cewa shiga zaɓe da 'yan daba baya da wani tasiri, ba wani abin da zai masu, sai ma ya nemi ya rusa gurbin ita wannan demokradiyya da ake so. Mun nuna masu cewa babu wani hanyar su tsaya su diba su yi nazari za su gaba. In wani alkawari za su yi ƙoƙarin su, amma abu ne da an saba da shi an daɗe a wannan wurin, so hankali kila za a samu canji zuwa, amma akwai wannan, amma jami'an tsaro sosai, kuma muna da kyakkyawan shaida, muna da kyakkyawan cewa za a yi wannan zaɓe cikin lafiya.
INEC dai ta yi kira ga masu zaɓe na 'yan takara da jam'iyyunsu da masu sanya ido da su yi amfani da doka da oda, tana mai cewa hakan ne zai sa ta gudanar da zaɓen cikin sauƙi da kuma kwanciyar hankali.